عن البيت.
Sai dai ba sharaɗi ba ne ya zamo ya yi ba cikin rufi ba. Ko da idan da ya zamo akwai yawan jama'a, yawan jama'a ne suka sa inda yake buɗaɗɗe bai isa ba, dole wa'yansu sai suna daga cikin inda yake rufaffe a masallaci sannan su iya yin ɗawafi da Ka'aba, to wannan ɗawafin nasu a wannan halin ya isa musu, ya isa musu. Amma idan mutum da gangan ne ga wajen da zai ya ce shi daga ciki zai ɗawafi, to in ba wani dalili wannan ɗawafin nasa bai isa masa ba, bai isa masa ba. Ya yi ɗawafin daga inda yake rufaffe alhali ga inda yake buɗaɗɗen ba matsi ba ne, ba ci kowa ba ce ta sa. To
وخروج جميع البدن عن البيت.
haka nan wajibi a ɗawafi ya zamo baki ɗayan jikinsa ya fita daga Ka'aba, kada ya zamo wani ɓari na jikinsa yana cikin Ka'aba ko yana taɓa Ka'aba. Daga masalan idan ya je ko da kamar daidai ƙofa ne, a ce ya tura kansa, ko a ce da a buɗe take ce zai tura kansa, in yi masa imkani ya zama ya ci gaba da tafiya haka, to bai isan masa ba. Wajibi ko da zai sa kan nasa cikin ƙofar Ka'abar ya tsaya daidai inda yake, sai ya fito da kan nasa sannan ya ci gaba da tafiya. Amma da a ce zai sa kan nasa cikin ƙofar ya ci gaba da tafiya haka, kuma ya zare kan nasa haka bayan ya yi wata tafiyar kansa yana daga cikin ƙofar Ka'abar, to wannan ya ɓata wannan ɗawafin, wannan ɗawafin ya ɓaci. Wato iyaka wannan ba duka bakon ba ne ya ɓaci, wannan guda ɗayan da ya ɓaci a ciki. Wani ɗayan wanda yake ya sa kansa daga cikin ƙofar Ka'aba bai fito da kan nasa ba. In ya sa ya tsaya waje ɗaya sai da ya zare kan sannan ya ci gaba da tafiya, to wannan ba komai, ya zamo baki ɗayan jikinsa da yana wajiyar ɗaki. To
وصلاة ركعتين عقبه.
Hakanan wajibin ɗawafi yin sallah raka'a biyu gurbin gamawa daga ɗawafin. Yana gamawa daga ɗawafin ya sallah raka'a biyu, duk inda ya sallah raka'a biyun ya isar masa, amma an fi son ya zamo wajen Makamu Ibrahim. Cewa ai su wajen Makamu Ibrahim wannan mustahabi ne. Hakanan an so ya zamo ya karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko, ya karanta qul huwallahu a raka'a ta biyu. Wannan ma mustahabi ne ba wajibi ba. Kuma yana yin raka'a ta ɗawafin ɗin nan ne bayan ya gama daga ɗawafin in ya zama wakacin halaccin nafila ne. Amma in ya zama ba wakacin halaccin nafila ba ne, to wannan sai ya jinkirta sai wakacin halaccin nafilan ya yi sannan ya zo da raka'a ta ɗawafin in bayan ya gama ɗawafin. Idan ya zamo daidai sanda ya gama daga ɗawafin daidai hudowar rana ne, wannan ba ya ce ya yi su ba a sannan, sai ya bari sai rana ta gama fitowa sannan ya yi su. To
ومسنوناته خمسة.
Sunnonin ɗawafi guda biyar ne.
المشي.
Na farko tafiya da ƙafa, amma wannan shi a nan mai Izziya Shau Abul Hasan Shazali ya lissafa tafiya cikin sunnonin ɗawafi, amma zance mu'tamadi yadda mai Muhtasar ya kawo shine cewa tafiya wajiba ce yayin ɗawafi. Tafiya wajiba ce yayin ɗawafi, mutum ba ya yi tafiya akan wani abu ba, ba ya yi ɗawafin akan wani abu ba, dole da kafarsa, sai ko idan ya zamo akwai uzuri. To
وتقبيل الحجر الأسود.
Haka nan sunnar ɗawafi sumbanta Hajar Aswad da bakinsa in yana da iko.
في الشوط الأول.
A suru na farko.
إن قدر.
Idan yana da iko fa ya sumbanci Hajar Aswad a suru na farko sunna ne.
ولمس الركن اليماني.
Hakanan kuma sunnar ɗawafi ya taɓa Rukunul Yamani
في أول الشوط، أول الشوط.
A sauru na farko, a kewayo na farko.
والدعاء.
Ya taɓa da hannunsa sannan ya ɗora hannun a bakinsa. Shi da Rukunul Yamani ba a sunanta ya sa bakinsa a kai ba, a'a, ya ɗora hannunsa, lakin na zabil yadi huz bayani inda Ibnu Ashir yake faɗa. To hakanan an sunnanta yin addu'a a cikin ɗawafi.
والصلاة على النبي صلى الله
Addu'a ba wadda take a ban iyakancewa ba, e addu'a yadda ya sauƙaƙa gare shi, ba wata addu'a da za a ce in bai zo da ita ba bai zo da sunna ba, a'a, duk addu'ar da ya zo da ita halin ɗawafi ya zo da sunnar ɗawafin. To
على النبي.
Hakanan yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ɗawafin shi ma sunna ne. Warramalu, hakanan an so yin sauri lin rijali, amma wannan son yin saurin nan, a sunnanta yin saurin nan ya keɓanta da waɗanda suke mata, am da wanda suke maza, banda mata. Su mata ba sunna ba ne a haƙƙinsu su saurin nan.
في الأشواط الثلاثة الأول.
Wali fil ashwaɗi salasatil wali, a cikin suru guda uku na farko, a suru uku na farko shine aka sunnanta yin sauri. Shine malamai suke cewa haza mimma zala sababuhu wa baqiya hukumuhu. Wannan cewa ai sauri a suru uku na farko a ɗawafi yana daga abin da sababinsa ya gushe, amma kuma hukuncin ya zama yana nan, hukuncin ya zama yana nan. Saboda abin da yasa aka shar'anta yin saurin nan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo ya zo umratul qara'i, umrar da aka yi sulhu da mutanen Makka cewa sai shekara ta dawo Annabi ya zo ya, bayan da aka yi sulhun Hudaybiya. To da Annabi ya zo zai wannan umrar, sai kafiran Makka suka suna cewa kun ga mutanen nan yawan zazzaɓin Madina ya sa sun yi rauni, ba su da ƙarfi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, in mun je in za mu yi dawafi uku na farko mu yi da sauri da sauri don su tabbatar cewa muna nan lafiyar mu lau, ba abin da ya taba mu. To aka je aka yi dawafin tsoro uku na farko da sauri da sauri. To kaga yanzu ba wannan dalilin, amma kuma hukuncin yana nan. Akan samu wani abu a shari'a wanda zai zo a ce ga sababin da yasa aka ce a yi shi bisa wani tsari, ya zamo idan wannan sababin ya tafi a ce to wannan hukuncin ma ya tafi. Akwai abin da kuma yakan zo a shari'a a ce saboda dalili kaza ga tsarin da za a bi a yi shi, to kuma ko da wannan dalilin ko da wannan sababin ya gushe a ce yana nan dai, wannan tsarin dai haka za a ba a yi shi. Kamar wannan ɗawafin kenan, sauri a ɗawafi uku na farko, to yana daga abin da sababinsa ya gushe amma hukuncinsa yana nan. Ba sababin yanzu ba kafiri a Makka da zai ce ma musulmi sun zo ba su da ƙarfi, amma kuma cewa a yi da saurin yana nan sunna. Wanda duk ya je ɗawafin kudumi, ɗawafinsa na farko an sunanta a haƙƙinsa ya yi suru uku na farko da sauri da sauri. To
في طواف القدوم.
amma fa wannan ɗawafin zuwa ne, ɗawafin kudumi ne hasatan kawai, banda sauran ɗawafin da zai yi. Ɗawafin ifara misalan ba a sunanta ba, sai dai idan ya zamo shi ɗawafin ifaran shi ne ɗawafin kudumi a haƙƙinsa. Kafin tsayuwar Arfa shi da mun bai je Makka ba, sai Arfa ya zarce kai tsaye. Bayan da aka yi Arfa ne ya je Makka zai ɗawaful ifara, wanda shi ne ɗawaful kudumi kuma a haƙƙinsa. To wannan sai ya yi sauri saurin a tsoro ukun na farko.
وهو فوق المشي.
Abin da ake nufi da ramlu sauri, tafiya burbushin tafiya ta al'ada, ya zamo ya fi sauri a cikinta fiye da tafiyarsa ta al'ada.
دون الجري.
Jari, amma ba gudu ba, bai kai gudu ba, ba cewa aka yi a guje ba, a'a, sauri aka ce. To Bismillahir rahmanir rahim.
الرحيم. ومستحباته
Mustahabban ɗawafi suna da yawa.
كثيرة.
Abubuwan da ake so bawa ya zo da su a halin ɗawafi suna da yawa.
منها
Yana daga cikin abin da suke mustahabbai a cikin ɗawafi
ترك الكثير من القراءة القرآن.
min ƙira'atul qur'ani, barin da yawa daga karatun ƙur'ani.
القرآن، نعم.
Halin ɗawafi ba hali ba ne na yawaitawa daga karatun ƙur'ani, ko da yake ƙur'ani shine mafificin zance domin zancen Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Ɗawafi kuma kewayo ne da ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma da yake kome yana da ƙa'ida, aka ce a wannan halin ba a so mutum ya yawaita karatun ƙur'ani ba. In zai karanta ma ya karanta aya ɗaya, aya biyu kawai wadda yake ta addu'a. Ba a son yawaita karatun ƙur'ani a halin ɗawafi. To shi yasa wato kamar irin wannan faɗakarwa ce ga wanda masana zuciya za su faɗi wani abu Amma dandanan su gaggawar musu gare su cewa to ai kaza shi yafi, me yasa za a ce ba za a yi shi ba? To gashi halin ɗawafi, halin da bawa yake, gashi ga ɗakin Allah, ga alƙibla inda nan ne ƙarshen duba a sallah, amma aka ce kuma kada a yawaita karatun ƙur'ani, karahiya ne a ce za a yawaita karatun ƙur'ani a wannan halin. To
وترك الكلام.
haka nan kuma barin zance mai yawa shi ma mustahabi ne a cikin ɗawafi, kan mutum ya tsaya yin surutu a halin ɗawafi.
وإنشاد الشعر.
Hakanan barin waƙa, waƙe yana cikin ɗawafi ya ringa waƙe shi ma karahiya ne.
وترك شرب الماء إلا لعطش.
Hakanan kuma yana daga abubuwan da ake so a halin ɗawafi, wanda yake cikin ɗawafi kai ya ce zai tsaya shan ruwa, sai ko idan ƙishirwa ce ta kama shi tana nema ya ta kai shi matsayin galabaita, to wannan dan ya sha ruwan ba a ce ya bar abin da aka fi so ba. Amma dai haka kawai yana da dama ya ci gaba da dawafinsa, ba kishirwar ba ce ta tsananta gare shi, wannan ya haƙura ya bari sai ya gama dawafin ya sha ruwan.
نعم. وليكثر الغريب من الطواف.
A to wato ya takaita akan wa'annan saboda mustahabban suna da yawa, suna da yawa, kamar yawaita addu'a, kamar yin salati da salami ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dawafin. To duk wannan abubuwa ne wanda ake nema ƙwarai. Wali kusurin garib, wanda yake bako shi ba mazaunin Makka ba, to ya yawaita mina dawafi, daga dawafi, saboda me?
فإنه أفضل في حقه من الركوع.
Yin yawaita dawafin da Ka'aba ya fi a matsayin shi wanda yake bako daga a ce ya tsaya sallan nafila, domin idan ya bar Makka ba inda zai kuma dawafi da shi. Dawafi ana yi ne da Ka'aba. To ko da garin su ko ya koma, duk inda yake ma ai zai iya yin nafila. Shi yasa nafila ya bari in ya koma garin su ma ya iya ci gaba da yin nafila duk yanda yake so. Amma nan ya zo ne ya samu damar yin wani abu wanda in ba a nan ba wannan abun baya yiwuwa, shine dawafi. Shi yasa abin da ya fi a haƙƙinsa ya tsaya yawaita ɗawafin ya fi daga ya ce zai tsaya yin nafilfili.
ويستحب لمن جلس في المسجد
An so ga wanda yake ya zauna a masallaci mai alfarma
أن يتوجه إلى الكعبة.
ya fuskanci Ka'aba, ya zama yana dubanta, saboda a cikin rahamar da take sauka ga Ka'aba akwai wadda take ga masu kallanta. A cikin 100, a wata wayar guda 30 ga masu kallon Ka'aban ne, wanda kawai ma kallon Ka'aba yake a cikin rahama 100 da take sauka ga Ka'aba ko yaushe, wanda wannan abun ba yankewa, kowace gwargwadon kifta ido akwai wannan rahama tana sauka ga Ka'aba. To a ciki wato wanda yake shi Ka'abar kawai yake kallo ya samu kashi 30 a wata ruwaya. A wata ruwayar aka ce a 10 ya samu, 10 ya samu. Masu ɗawafi su sun samu 70, masu sallah dab da Ka'aba ga su ga Ka'aba sun samu 20, masu kallon Ka'aba kawai sun samu 10. To
وتكره القراءة
an ƙi yin karatu da talbiya fihi a cikinsa.
والتلبية.
A yin karatu da yin talbiya a cikin ɗawafi karahiya ne. Talbiya mu a wajen mu ba a yinta a cikin ɗawafi. To
الركن الثالث.
rukuni na uku daga rukunan hajji guda huɗu.
السعي بين الصفا والمروة.
Yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a suru 7 kuwa.
7 أشواط. يبدأ بالصفا.
Yana fara yin sa'ayin nasa da Safa. Lokacin da ya nufin fara sa'ayi, to sai ya je ya hau kan Safa, ya dubi Ka'aba, ya kabbara, ya sauko ya tafi Marwa. To yadda Allah ya faɗa, inna safa wal marwata min sha'airillah, da aka tashi sai aka fara ambatan Safa sannan aka ambaci Marwa. Ashe kenan sai bawa ya fara daga Safa. To
ويختم بالمروة.
ya cika da Marwa, tsayuwarsa ta ƙarshe akan Marwa ne, a Marwa zai gama ɗa'a sa'ayin nasa.
ويعد البدء شوطا.
Yana lissafa tafiya daga Safa zuwa Marwa suru guda.
Ba sai ya dawo Safa ba, a'a, daga Safa ɗin nan in ya je Marwa ya yi sa'ayi guda ɗaya, ya samu sa'ayi ɗaya kenan.
والرجعة شوطا.
Warraja'ata yana lissafa komawa kuma zuwa Safar daga Marwa shauɗan, wani surun daban. Daga Marwa in ya koma Safa kuma ya yi sa'ayi biyu kenan. In ya sake komawa Marwa ya yi uku, in ya dawo Safa ya yi huɗu, in ya koma Marwa biyar, in ya dawo Safa shida, in ya koma Marwa ya gama ya yi bakwai kenan. Shi yasa aka ce yana farawa ne da Safa ya ƙare da Marwa.
ولا يصح إلا بتقدم طواف.
Shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa baya inganta sai da gabatar ɗawafi, sai an fara yin ɗawafi ake zuwa a yi sa'ayi. Haka kawai mutum bai ɗawafi ba, ba ya ce bara ya sa'ayi ba, in ya sa'ayi ma wannan sa'ayin nasa ba abin lissafawa ba ne. Dole sharaɗin sa'ayi sai ya zamo bayan ɗawafi, dole sai an fara yin ɗawafi ake yin sa'ayi.
ولا يشترط أن يكون الطواف واجبا.
Amma ba sharaɗi ba ne shi a wajen yin sa'ayin, ko da sa'ayi ne wanda yake wajibi, ya zamo ɗawafin sai ya zamo wajibi. A'a, za ka yi sa'ayi wanda yake rukuni, ka iya yin ma ɗawafi wanda yake nafila, ka je ka ci gaba da yin sa'ayinka, sa'ayin dai ya inganta, sa'ayin ya inganta, don cewa ɗawafin ba na farilla ba ne ko ba na wajibi ba, ba komi, in dai an samu ɗawafin shi kenan, sa'ayin ya inganta.
ويستحب فيه شروط الصلاة.
An so a cikin sa'ayi sharuɗan sallah, an so sharuɗan sallah kamar tsarki na hadasu da tsarki na habasu da suturce al'aura, banda fuskantar alƙibla, banda fuskantar Ka'aba, wannan ba a so ba, saboda abu ne wanda ma ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba a halin sa'ayin a ce a fuskanci Ka'aba ko a fuskanci alƙibla. Amma sauran sharuɗan guda uku, ɗaharatu hadasin da ɗaharatu habasin da kuma satura auratin, duk mustahabbai ne a cikin sa'ayi, ba rukuni ba sharaɗi ba ne, ba kamar ɗawafi ba. Ɗawafi shi a cikinsa wannan duk rukunai ne, amma sa'ayi dan ya yi sa'ayi bai da alwala to ya bar abin da ya fi ne, amma sa'ayinsa ya inganta. Ko ya sa'ayi da najasa a tufafinsa ko a jikinsa, shi ma ya bar abin da ya fi ne, sa'ayinsa ya inganta. Ko yana cikin sa'ayi al'aurarsa ta buɗe, shi ma sa'ayin nasa bai ɓaci ba. To amma a wato ya zamo dai yana da al'aurarsa shine abin da ake so, wato ya ɗaura ya sitirce al'aurarsa. To
غير الاستقبال.
banda fuskantar Ka'aba, banda fuskantar Ka'aba, domin wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba.
والمكث على الصفا والمروة.
Hakanan an so idan ya je Safa ya tsaya a kanta ya yi addu'a sannan ya taho, ba yana zuwa kawai ya juyo ba. In yi haka sa'ayin nasa ya inganta, amma ya bar abin da ya fi. Yin addu'a a kan Safa da yin addu'a a Marwa yana daga guraren da ake kyautata amsa addu'a. Akwai waɗansu gurare a wajen Ka'aba da a cikin harami wanda ake ƙaunar amsa addu'a, wajen gurare 13 ne wanda malamai suka lissafa su ko. Shoman Tijjani ya kawo su a waƙe, gurare wajen 13 ne wanda ake son ake ƙaunar amsa addu'a a ciki a Ka'aba to da kewayenta. To
والدعاء عليهما.
hakanan an so yin addu'a a kansu, in mutum ya je ya tsaya a kansa faɗin ya addu'a kafin ya gangaro ya tafi Marwa. Hakanan ya je Marwa ya tsaya ya addu'a kafin ya gangaro ya tafi zuwa ga Safa.
وليس في ذلك حد.
Amma fa duk wannan da aka ce an so ba bisa iyakancewa ba ne, ba faɗi cewa ga iyaka tsayuwar da zai ko addu'ar da zai ba, a'a, yadda ya sauƙaƙa gare shi. To alhamdulillah, sai in ne.
ولحذر مما يفعله بعض
To a ƙarasa wannan mun ko. Wale hazar, ya kamata ya kiyaya
ما يفعله بعض
daga abin da sashen mutane sukan aikata
من الجزي.
minal jari, daga gudu a cikin sa'ayi gaba ɗaya. Mutum ya taho a guje daga Safa sai ya je Marwa, ko ba komai ya wahal da kansa.
Kafin ya gama sa'ayin sai ya gaji. To
من الصفا إلى المروة.
Daga Safa zuwa Marwa akwai iyaka inda aka ce an so ya sauri, amma iyaka nan ne kawai. Ya ce gaba ɗaya zai yi shi a guje, wannan ya wahal da kansa. To
وإنما يسرع الرجل
dahir dai namiji kawai shine aka so gaggawa a haƙƙinsa banda mace.
دون المرأة.
Ita mace gaba ɗaya a sa'ayi ba inda aka ce ta sauri.
بين الميلين الحضرة.
A hararai ne tsakanin milaini, alamu guda biyu wanda suke kwarra, to su ne aka soye su gaggawa tsakaninsu. To
ولو رمل في جميع سعيه.
Da a ce zai gaggawa zai sauri a baki ɗayan sa'ayinsa ya isan masa, amma ba fa haka aka fi so ba, ko ba komai ya wahal da kansa, ya wahal da kansa.
فقد أساء.
Amma ya munana, ya munana.
وكذا لو لم يرمل.
Haka nan ma da a ce gaba ɗayan sa'ayin nasa ya ƙi yin sauri, shi ko da ya je tsakanin milenil ahararaini ɗin ya ƙi yin sauri, ya tafiyarsa ta al'ada, to shi ma dai sa'ayin ya isan masa, amma kuma ya munana, don a nan wajen cewa aka yi sauri. To
الركن الرابع.
To rukuni na huɗu.
الوقوف بعرفات.
Tsayawa bi Arafata a Arfa.
ساعة.
Sa'a ɗaya.
من الليل.
Ta daga dare.
النهار.
Min lailatin nahari.
من ليلة النهار.
Daga daren layya, daga daren sallah babba. Wato mu a masabar mu ta Imam Malik, Allah dagare shi, tsayuwar dare shine rukuni. Mutum ya zama ya tsaya a daga faduwar rana har zuwa hudowar alfijir, a tsakanin nan in ya tsaya ko da gwargwadon kifta ido da niyya hajji, to ya samu tsayuwar Arfa. Ko da gwargwadon kifta ido ko ya tsaya a Arfa, to ya samu hajji, ya samu tsayuwar Arfa kenan. Tsayuwa da rana wajibi ne ba rukuni ba a masabar mu. Shafi'awa ko su a wajensu akasin haka, su a wajensu tsayawa da rana shine rukuni, tsayawa da daddaren wajibi ne. A wajensu mutum ya tsaya da rana kafin rana ta faɗi ya samu hajji, na daren in bai baya iya ba da jini. Muku a wajenmu na ranar ne in bai baya iya ba da jini, na daren in ya shi shine ya samu hajji. To
والوقوف راكبا.
Tsayawa mutum wanda zai tsaya a Arfa ya tsaya a kan dabba a furalu ya fi daga ya tsaya a kan kafafunsa.
إلا أن يكون بدابته عذر.
Sai ko idan akwai wani hanzari ga dabbarsa, ya zama akwai dabba tasa ba ta da lafiya ko tana jin gajiya, yake son ta huta saboda ayyukan da ya fuskanta. Tunda daga nan ma Arfa ɗin kagan an taho Muzdalifa za a taho a sake tahowa Mina kuma. To
والقيام أفضل من الجلوس.
A wanda yake kuma ba zai tsaya kan dabbarsa ba, shi kuma ya tsaya a Arfa a tsaye ya fi daga a ce ya zauna.
ولا يجلس إلا لتعب.
Kai ya ce zai zauna a Arfa sai dan gajiya.
والوقوف نهارا
Tsayawa da rana tare da sarki wajibi ne.
مع الإمام واجب. نعم، يجبر بالدم.
Ana ɗora shi da jini. Wanda bai samu tsayuwa da rana ba to sai ya ba da jini. In ya ba da jini shi kenan ajinsa ya yiwu. Tsayawa da daddaren dai shi ne rukuni. In dai mutum ya tsaya ko da gwargwadon kifta ido ne bayan faduwar rana da niyyar hajji, to kam ya samu Arfa. Wanda dai ya tsaya Arfa ko da gwargwadon kifta ido ne bayan faduwar rana, daga sannan kuma har zuwa hudowa alfijir, duk lokacin tsayawa ne a Arfa. Inda ya zama ya samu tsayuwar kafin alfijir ya hudo, ya samu hajji. To alhamdulillah.
Na marata masallacin Arfa ne ake ne.
To Masjidu na Mirata, eh, wato tare da liman ba, ya tsaya don ya ji huɗuba, domin an so jin huɗubar da shi sarkin zai ko wanda aka sa jagorar hajjin zai. To bismillahir rahmanir rahim.
فصل.
To wannan fasali ne.
نعم.
العمرة سنة مرة.
Al'umratu Al'umratu umra sunnatu sunna ce fil umri a rayuwa maratan sau ɗaya. Sau ɗaya aka sunnanta akan bawa ya zo da umra a rayuwarsa, bayan nan an so ya zo da ita. Mu a masabar mu ita umra sunna ce kamar yadda yake wajen malamai da yawa, amma Shafi'awa su sun tafi cewa umra farilla ce kamar hajji. Saboda me? Saboda suka ce tunda yake an haɗa su wajen ambato a Ƙur'ani, ashe kenan hukuncin su ɗaya, tunda an ce wa atimul hajja wal umrata lillahi. To shine dalilin da Shafi'awa suka ce ashe ita umra ita ma farilla ce kamar yadda hajji yake farilla. To amma mafi yawan malamai kamar Malikawa, Shafi'awa, Hanabilawa duk sun tafi kan cewa ita umra sunna ce ba farilla ba. To
وأركانها
rukunan umra, a rukunan haji, duk wani rukuni na haji rukuni ne na umra ma.
أركان الحج. ما عدا الوقوف.
Banda tsayuwa Arfa, banda tsayuwa Arfa. Ya zama rukunan umra guda uku ne kenan, tunda rukunan haji gaba ɗaya guda huɗu ne. To an ce a cikin hudun nan guda ɗaya ba rukuni ba ne na umra, shine tsayuwa Arfa. To ya zama rukunan umra guda uku ne kenan, wato da harama da ɗawafi da sa'ayi.
ولها ميقاتان.
Ita umra tana da miƙati biyu, yanda hajji yake da miƙati biyu, wato na zamani da na waje. To ita ma umra haka ne, tana da miƙati guda biyu, da na zamani da na waje.
مكاني.
Akwai miƙatinta na makanu na waje.
وهو ميقات الحج.
Shine wato miƙatin hajji. Duk inda aka ce a yi harama da hajji, nan ne za a yi harama da umra, amma bambancin a waje ɗaya ne kawai.
إلا في حق من هو بمكة.
Sai ko a haƙƙin wanda yake a Makka. Wanda yake a Makka, to shi idan zai harama da hajji, cewa aka yi ya harama da hajji daga cikin Makka, ba sai ya fita ya je ko ina ba. Amma idan zai harama da umra, wannan ba dama ya ce zai harama da umrar a cikin Makka. Fa innahu, shi wanda yake cikin Makka
يحرم من الحل.
zai yi harama da umra daga wajiyar harami, lalle ne a kansa ya fita wajiyar harami, sannan ya yi harama da umra ya shigo harami.
والأفضل
Abin da ya fi gare shi
أن يحرم من الرانة.
ji'in ranati, ya harama daga ji'in rana, ya harama da umrar daga ji'in rana, shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya harama da ita. Nan ne inda Annabi ya harama da umra bayan da aka buɗu Maka, ya fita zuwa ji'in rana ya yi harama da umra. Kuma an ce annabi 300 ne ma suka yi harama da umra daga ji'in rana. Annabi 300 ne suka yi harama da umra daga ji'in rana. Kuma an ce a wajen ma akwai idan ruwa wanda albarkacin Annabi ne idan ruwan ya fara ɓuɓɓugowa. To a ita ji'in rana shi ya a'a, ba shi ne masjidu Aisha ba. To wayansu suka ce wato ya harama da umrar daga Tan'im ya fi, saboda ita Tan'im nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a Aisha ta je ta yi harama da umra daga wajen shekarar da ya hajjin wada'i, domin ita Aisha ba ta samu ta yi umra ba sai bayan da aka gama aikin hajji ta yi umra. To da za ta yi umra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je ta yi harama daga Tan'im. Saboda zaman wata ya harama daga nan, shi yasa masallacin da yake wajen ake ce masa Masajidu Aishata. To wayansu suka ce yin harama daga Tan'im din ya fi, wayansu suka ce a'a, da yin harama daga Rana da yi daga Tan'im duk ɗaya ne. Shi yasa akwai zantuttuka uku kenan anan. Akwai wanda suka ce daga Rana shi ya fi, akwai wanda suka ce daga Tan'im shi ya fi, akwai wanda suka ce duka ɗaya ne, da yi daga Tan'im ɗin ko yi daga Rana duk ɗaya ne. To
وزماني.
akwai kuma miƙatun umra dangane da zamani.
وهو جميع أيام السنة.
Shi ne baki ɗayan kwanukan shekara, baki ɗayan kwanukan shekara wakacin yin umra ne, ba kamar hajji ba da aka ce wato daga watan Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja su ne watanninsa.
To shi ita umra ba haka ba, baki ɗayan kwanukan shekara duk wakacinta ne, illa iyaka wato wani lokacin sai ya zamo santa ko faralarta tafi, tunda yake ya zo a hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yin umra a cikin Ramadan ta yi daidai da ladan hajji. Wanda ya umra a watan Ramadan zai samu lada kamar a ce ya yi hajji. To
Haji ɗaya.
ɗan hajji na?
Haji ɗaya ne.
Eh, haji ɗaya. Akwai ma hadisin da ya zo da cewa har ya ma fi hajji ɗaya. To
وصفة الإحرام بها
siffar yadda ake harama da ita umra
من استحباب الغسل
daga cewa an so a yi wanka da tsaftace jiki
والتنظيف وما يلبسه
da abin da wanda ya harama da umra zai ɗaura shi, da abin da aka ce kada ya ɗaura,
وما يحرم عليه من اللباس
da abin da yake haramta gare shi daga tufafi ko turare da wani wannan.
والطيب وغير ذلك كالحج.
To gaba ɗaya a nan kamar hajji take, hukuncinsu ɗaya da hajji. Duk abin da wanda ya harama da hajji aka ce kada ya yi, to wanda ya harama da umra ma kada ya yi shi. Duk abin da aka ce ya yi, to shi ma wanda ya harama da umra ya yi. To
ويكره تكرارها في العام الواحد.
an ƙi a maimaita umra sau biyu ko fiye da sau biyu a shekara ɗaya. Mutum ya umra a shekara kuma a wannan shekara ya sake maimaita umra, to karahiya ne. To
وتفسد بالجماع.
umra na ɓaci idan ya jima'i, ya sadu da mace yana cikin umra, ko kuma mace ce take cikin umra ta sadu da namiji ba ta riga ta gama aikin umran nan ba, to umrar ta ɓaci.
وما في معناه
Da abin da yake cikin ma'anar jima'i kamar fidda mani da gangan, ya fidda mani da gangan, to shi ma umrarsa ta ɓaci.
إذا وقع
Iza waƙa, idan wannan ya afku
قبل انقضاء أركانها.
kafin ƙarewar rukunanta, kafin ya sa'ayinta, to umrar ta ɓaci.
خاتمة.
To ga ta cikawa.
إذا خرج الإنسان من مكة
Nas'alullaha husnaha, muna roƙon Allah ya sanya cikawa mu ta zama kyakkyawa. To iza harajal insan, idan mutum ya yi nufin fita min Makkata, daga Makka,
فلتكن نيته
niyyarsa ta zamo da ƙudurin aniyarsa ta zamo
وعزيمته زيارة النبي صلى الله عليه وسلم.
ziyarar Annabi, ya zamo niyyarsa ya je ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Annabi ya faɗa cewa wanda duk ya ziyarce ni, ceto na ta zamo lalle gare shi. To
إذ زيارته صلى الله
domin ziyartar Annabi sallallahu alaihi wasallam sunna ce
مجموع عليها
wadda yake gaba ɗayan malamai sun gama a kanta.
وفضيلة
Abu ne wanda yake mafifici
مرغب فيها.
da aka kwaɗaitar a cikin aikatawa.
فإذا أمه الزائر
Idan mai ziyarta ya nufi manzo sallallahu alaihi wasallama,
لا يشرك معه غيره.
kada ya ce zai sa wani abu daban a zuciyarsa ba zuwa wajen annabin ba, ya zamo shi kawai nufinsa ziyarta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wani abu daban ba.
لأنه عليه السلام
Domin manzo sallallahu alaihi wasallama shi ne yake wajibi a bi shi, a sanya komai ma ya zamo mai biyayya gare shi, ba ya zamo a ce za a haɗa shi da wani abu ba.
متبوع ويستحب أن ينزل خارج المدينة.
An so wanda ya tafi ziyarta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a wajiyar Madina, kafin ya shiga Madina ya sauka, ya yi wanka, ya tsaftace jikinsa,
ويتطهر ويتطيب ويلبس أحسن ثيابه.
ya sanya mafi kyawun tufafinsa.
ثم إذا دخل المسجد
Sannan idan shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya fara yin nafila tukuna kafin ya ziyarci Annabi, ya fara yin nafila.
بدأ بالركوع. إن كان وقت تجوز فيه النافلة.
Idan dai lokacin da yake nafila ta halatta a wannan lokacin ne.
وإلا
Idan ko ba lokacin da nafila take halatta ba ne,
بدأ بالقبر الشريف.
sai ya fara ziyartar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam maɗaukaki.
ولا يلتصق به.
Kai ya ce zai ɗamfara jikinsa da shi, kada ya bayi zuwa munana ladabi, ya kula da ladabin abin da yake wajibi a kansa na kula da ladabin wajen. Wanda ya kula da ladabi a wajen shi ya ɗauke duk albarkar wajen, ba wanda ya je yake ta ƙoƙarin wasu ya ɗamfara da wajen ko abin nan wanda zai bayi zuwa ko ya muna na ladabi a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To
يستدبر القبلة.
Ya juya wa alƙibla baya.
يستقبل القبر.
Ya fuskanci kabari maɗaukaki.
ويقول: السلام عليك أيها النبي.
Ya ce: Assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ورحمة ثم يتنحى.
Sannan kuma ya nisa kaɗan dama da shi wajen hannunsa na dama kamar kamu guda.
عن يمينه. نحو ذراع. ويقول: السلام عليك.
Sai ya ce: Assalamu alaika ya Ababakar Siddiqa.
ثم يتنحى.
Sannan kuma ya nisanta ya ƙara gaba dai wajen dama kuma kamar kamu guda.
أيضا نحو ذراع. ويقول: السلام.
Ya ce: Assalamu alaika ya Aba Hafsin Umar al-Faruqa.
ويسلم كلما دخل وخرج.
Duk sanda ya shiga masallacin Annabi ya fara biyawa ya gaida Annabi, sannan ya shiga masallacin, ko sanda duk ya nufin fita daga masallacin Annabi to ya biya ya gaida Annabi kafin ya fita. To alhamdulillah.
الرحمن الرحيم.
To bismillahir rahmanir rahim.
الباب السابع.
To a wannan karatu na littafin nan mun gama karanta rukunan musulunci guda biyar. Mun karanta ɗahara wadda yake sharaɗi ne a rukuni na farko shine sallah. Mun karanta sallah, mun karanta azumi, mun karanta zakka, mun karanta azumi, mun karanta hajji. Shi yasa duka rukunan musulunci guda biyar ba waɗanda ba mu taɓa ba, ba mu karanta wani abu a cikinsu ba. To yanzu kuma za mu shiga a cikin abubba da suke ake buƙata zuwa gare su a yau da kullum. A yau da kullum. Albabu sabi'u, babi na bakwai.
في الأضحية.
A cikin layya, maganar layya wadda ita ibada ce wadda aka shar'anta a kan bayi duk wanda yake yana da iko a duk shekara.
والعقيقة.
Da kuma yankan suna wanda shi ma ibada ce wadda aka shar'anta da sababin dalili, shine yin haihuwa.
والذبح.
Da kuma hukuncin yanka wanda shi wannan abu ne wanda ake buƙata zuwa gare shi a kullum. Tunda a addini an shar'anta cewa kada bawa ya ci wani abu in ba abin da yake yanka shi aka yi, in ba abin da yake yankawa aka yi bisa tsarin shari'a ba. Wal fakulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. To
أما الأضحية فهي ما يتقرب بزكاته من الأنعام.
amma layya shi ita abin da ake kira layya shine abin da ake yin ibada ake neman kusaci zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala da sababin yanka shi daga dabbobi na gida, daga dabba wadda take ta gida. Ba kowace dabba ce ake yankawa a ce an yi layya ba, sai dabba wadda take ta gida wadda yake wannan ya haɗa awakai da tumakai da shanu da raƙuma. Su wa'annan kawai su ne jinsin abin da ake yin layya da su. To ranar layya, ranar idin babbar sallah.
يوم الأضحى. وتاليه.
Da ranaku guda biyu masu binsa.
وهي سنة على المستطيع.
A ita yankan layya, ita yin layya sunna ce ƙaƙƙarfa bisa duk wanda yake yana da iko. Bari wasu ma sun tafi zuwa cewa ai wajiba ce, amma zancen da yake ya fi shura shine cewa sunna ce ƙaƙƙarfa. Illa iyaka an ce wanda ya ga yana da ikon yin layya ya zamo bai yi layyar ba har wakacin ya tsere masa, to ya yi zunubi. Aka ce to wannan ai da aka ce ya yi zunubi ya saba da tarifin da aka bayar na layya, tunda in an ce sunna ce ai ba a yin zunubi da barin sunna. Zaran mutum ya bar aikata abin da yake sunna kawai ba a ce ya yi zunubi ba, sai dai in ya haɗu da wani dalili kamar wulaƙantawa ko rashin kula. Amma zarar barin sunna kawai ai ba a cewa mutum ya yi zunubi. Ya aka ce kuma idan mutum ya ga ya bar layya har lokacin ya huce bai ba, alhali ko yana da iko, ya yi zunubi? Aka ce eh, abin da ya sa aka ce ya yi zunubi ba wai ana nufin ainihin barin layyan nan ne zunubi ba, amma da ya zamo bai samu damar yin ta ba, gashi ko yana da iko, to ya nuna akwai wani zunubi babba da ya a baya, shi ya sabauta har ya zamo wannan lada mai girma ya tsere masa. Domin a ranar sallah Ba wata ibada da bawa zai yi wadda zai samu lada mai yawa a cikinta irin yin layya. A irin yin layya, domin yadda aka faɗa, duk wani ɗigo na jini ana rubuta wa mutum daraja, ana kankare masa zunubai, ana kankare masa zunubai, ana rubuta masa lada. To, wanda yake ya sami iko, banda wanda yake bai da iko.
الحر.
Wanda bai da iko wannan ba sunna bace a haƙƙinsa. Alhurri, wanda yake ɗa ba bawa ba, layya ba sunna bace akan wanda yake bawa, sai wanda yake ɗa.
المسلم.
Wanda yake musulmi ba kafiri ba. Wato wannan tafiya bisa cewa shi kafiri ba abin nema ba ne da zuwa da rassan shari'a, wanda dama yadda muka faɗa masawar Imam Malik wani lokacin sai a ga kamar ta tafi bisa wannan magana cewa shi kafiri ba muhaɗabi ba ne da rassan shari'a, wani lokacin kuma sai a ga ta tafi kama a nan da aka ce shi kafiri ba a neman sa da layya, kaga tafiya ne bisa cewa alkafiru ko alkufaru gairu muhaɗabina bi furu'i shari'ati. To,
كبيرا كان أو صغيرا.
a duk wanda yake ɗa musulmi ana neman sa da layya, yin layya a haƙƙinsa sunna ce ƙaƙƙarfa, yaro ne ko babba, ba sai lalle wanda yake babba ba, ko da yaro ne ƙarami wanda bai balaga ba ya zama yana da ikon layya, to sunna ne a haƙƙinsa waliyinsa ya masa layyan nan, ya ɗiba a dukiyarsa ya masa layya inda yana da iko. Don ya ɗiba ya masa layya ba a ce ya yi almubazzaranci da dukiyar marayan ba. To, namiji ne ko mace, a ko da mace ce wadda yake tana da iko, yin layya a haƙƙinta sunna ce, ba cewa aka yi sai wanda yake namiji kawai ba.
ذكرا أو أنثى. مقيما
Muƙiman, mazauni ne ko matafi ne, ko da matafi ne sallah babba ta riske shi a halin tafiyarsa, to in yana da iko dai an sunnanta a haƙƙinsa ya layya, in dai ba wanda yake ya je aikin hajji ba.
أو مسافرا.
Wanda ya je aikin hajji to shi wannan ba sunnanta layya a haƙƙinsa ba, saboda me? Saboda shi yana da damar ya hadaya. In hadaya ba wai lalle sai wanda yake ta zama wajiba ba, a'a, wanda duk yayi hajji ma in yayi hadaya abu ne mai kyau. Wanda duk yayi haji ko da bai aikata wani abu da zai sabauta masa wajabta yin layyan hadaya ba, to in yayi hadayar ai yayi abu mai kyau. In yi hadaya gwargwadon kuma yadda ya yawaita hadayar ta sama, Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen raƙumi 100 yayi hadaya da shi lokacin da ya haji.
غير حج.
Banda wanda yake mai aikin hajji wanda yake a sannan yana Mina, to shi wannan ba a neman sa da ya layya, a maimakon ya layyar ya hadaya.
بمنى. عن نفسه.
Yana yin layyar fa daga shi kansa.
وعمن تلزمه نفقته.
Wa amman talzamuhu nafaqatu, da kuma dukkan wanda ci da shi yake lalle a kansa, yana fidda layyar daga shi kansa da kuma dukkan wanda ci da shi yake wajibi ne a kansa.
كالأولاد.
Kamar 'ya'yansa wanda ba su riga sun balaga ba, wanda ci da su wajibi ne a kansa, ko kuma 'ya'ya mata wanda yake ba su riga sun tare a gidan mazajensu ba.
والآباء الفقراء.
Da kuma iyaye wanda suke mabukata, to yana yin layya daga gare su.
ووقتها.
Lokacin da ake yin layya
بعد نحر الإمام.
mai kasancewa ne bayan sarki ya yi layya, bayan sarki ya soke layyarsa, to sannan kuma dukkan mutane yake wakacin yin layyar ya shiga a haƙƙinsu.
من يوم النحر.
Daga ranar layyafa ya zamo a ranar layya ne shi limamin ko sarkin ya yi layyar.
فمن ذبح قبله.
Wanda ya yanka layyarsa kafin sarki ya yanka tasa, ko da an riga an yi sallah, ko da an yi sallar idi amma sarki bai yanka tasa ba, shi sai ya gaggauta ya yanka.
لم يجزه.
To wannan yankan nasa bai isan masa ba, wannan dabbar bata isan masa layya ba, ana neman sa ya sake wata, sai ya sake wata.
ومن لا إمام لهم.
Kuma kama a wannan halin tunda yake bata isan masa ba, ya halatta kenan ya sai da ita, tunda ya tabbata bai a, amma ba haka ba kaga abin da aka yanka da niyyar layya bai halatta a sai da shi ba, ko a sai da wani juzu'i daga gare shi. To amma inda aka ce bai isan masa ba, to zance mashuri wannan ya samu ya sayar, ya samu ya sayar domin ma ko ya samu ya siyo wadda zai sake, tunda ana neman sa da ya sake din.
Wa man la imama lahum, mutanen da yake su ba su da sarki ko ba su da limami,
فليتحروا صلاة أقرب الأئمة
ilaihim, sai su kirdadi sallar mafi kusacin sarakuna zuwa gare su, wa zabhahu to ko wa naharahu, da kuma layyarsa, su kirdadi lokacin da ya layya cewa yanzu sarki gari kaza wanda ya fi kowane sarki kusaci zuwa gare mu yanzu kan mun tabbatar ya yi sallar idi kuma ya yi layya, to sannan sai su ci gaba da layya. In suka yi haka shikenan sun samu kuɓuta. Kuma ko da ya bayyana cewa sun yi layyar kafin ta shi can garin, in dai zama sun kirda da yadda ya dace, to ko da ya bayyana cewa su sanda suka yi ashe shi sarkin garin da suke tunanin ko ya riga ya yi bai ba, to ta isan musu. Ta isa musu, tunda anan ana amfani da kyakkyawan zato, tunda dai su sun kyautata zaton cewa ya yi suka yi, to dan ya bayyana cewa shi a wannan ranar an samu wani dalili da ya sanya ya dan jinkirta ga yadda ya saba yi ga al'ada, to su tasu ta isan musu. To.
وهل المراد بالإمام إمام الصلاة؟
To a nan an samu saɓani da ake cewa Imamu, wa ake nufi da imamin? Akwai daga malamai wanda suka tafi zuwa cewa limamin sallah ake nufi, wasu ko suka ce sarki. Shine cewa halil Imamu wa halil muradu bil imami, yalla abin da ake nufi da imami shugaba a nan da ake faɗa aka ce lalle sai bayan ya yi layya ne za a yi layya, Imamu salati ana nufin limamin sallah wanda yake musu jagora a sallah, domin asali shine shugaba wanda aka yadda da shi ga addini, ai shi aka yadda da shi ga komai, wanda zai jagoranci bayi a cikin ibadar da yake tafi ɗaukaka a duk rayuwarsu, wadda ta fi kusanta su ga Allah fiye da kowa, ai wanda yake wannan shine jagora hakikatan. Ashe kenan yankansa ake isna.
أو العباسي.
Ko sarki wanda yake Abbasi. Abin da ya sa na aka ce Abbasiyu saboda farkon wanda ya fara magana akan haka, sanda ya magana sannan Banul Abbasi su ne suke hilafa, su ne suke halifanci, shi yasa aka ce awil Abbasiyu. Ko sarki ana nufin sarki haka mai mulki, shi ake isinan yankansa.
قولان.
To zantuttuka biyu, zantuttuka biyu. To alhamdulillah. To Bismillahir rahmanir rahim.
ومن ذبح قبل يوم النحر.
Wanda ya yanka layyarsa kafin ranar idi.
أو يوم النحر بعد الفجر.
Ko ya zamo ya yi yankan ranar idin ma bayan hudowa alfijir.
قبل طلوع الشمس.
Kafin rana ta hudo.